Barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumar leƙen asiri a Somalia ta zargi wata ƙasar ƙetare da alhakin kai harin bam ɗin da ya sanadin rayuka 80 a ƙasar. An yanke wa jami'an tsaro 29 hukuncin kisa a Sudan kan alaƙa da kisan wani mai zanga-zanga a watan Fabrairu. Za mu ga yadda masu lalurar taɓin hankali suka rungumi sana'ar gashin burodi a cikin wani asibitin ƙwaƙwalwa da ke China. Hukumar tattara bayanan sirri ta Somalia ta zargi wata ƙasa da ba a bayyana sunanta ba da hannu a ƙazamin harin bam ɗin da aka kai ranar Asabar a birnin Mogadishu da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 80. Wannan shine kisan mutane na biyu mafi muni bayan wani fashewar tankan mai da ya sanadin rayuka 600 a shekara ta 2017. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Kwanaki biyu bayan fashewar bom na uku mafi muni da aka taɓa samu a Somaliya, har yanzu asibitin Madina na faɗi tashin kula da waɗanda lamarin ya shafa.
Ko da yake ana iya gane wasu gawawwakin, amma an kasa gane gawawwakin mutum 11 yanzu haka. An binne gawawwakin da aka gane su waye su. Mun ɗauki samfarin ƙwayoyin halittunsu saboda idan akwai buƙata muna iya baiwa iyalansu.
An ɗauki da yawa da suka jikkata zuwa ƙasashe kamar Turkiyya da Qatar. Cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai matasa da tsaffi da ɗalibai waɗanda ke kan hanyarsu ta zuwa jami'a.
Abin da ya faru shine ina zaune a cikin mota a lokacin da bam na farko ya fashe, sai wasu ɗalibai suka soma tsalle daga motar. Da muka isa wajen, na ga tashin hankali. Abokan karatuna da muke tare shekaru 3 suna ci da wuta, ba abin da zan iya yi musu.
Runtii maalintaas subax sabtii ayay ahayd.
Ban taɓa tunanin haka ranar za ta kasance ba. Lamarin ya shafi rabin 'yan ajinmu. Ban yi tsammanin faruwar haka ba, amma na musu addu'a.
Babu dai wanda ya san lokacin da za a kawo ƙarshen waɗannan munanan hare-haren. Har yanzu dai akwai ƙalubale. Shin asibitocin za su iya kula da yawan mutanen da hare-haren suke jikkatawa?
Ana iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To wata kotu a Sudan ta yanke hukuncin kisa kan jami'an tsaro 29 kan alaƙa da ƙazamin kisan wato wani mai zanga-zanga a watan Fabrairu. Ana kallon mutuwar a matsayin wacce ta asasa zanga-zanga akan tsohon shugaba Umar al-Bashir wanda aka tilasta sauka daga mulki a cikin watan Afrilu. Ga Buhari Muhammad Fage da fasar rahoton Emmanuel Igunza.
Gwamman masu zanga-zanga ne suka taru a wajen kotun tun da sanyin safiya, ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro saboda wannan shari'a. A cikin kotun, ƙarin magoya baya sun haɗu da iyalan malamin makarantar Ahmad Khair, wanda ya mutu a watan Fabrairu a hannun 'yan sanda. Bayan sa'o'i 2 ne alƙalin ya yanke hukuncin, inda aka samu jami'an tsaro 29 da laifi, sannan aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, an kuma wanke wasu mutane 8 da laifin kashe Mr. Khair. Iyalansa dai sun ce an yi wa malamin makarantar mai shekaru 36 adalci a shari'ar.
Mun ci galaba a kansu bayan da aka gudanar da shari'ar a kotun farar hula a madadin kotun soji. Mun gode wa Allah saboda an yi shari'a ta adalci.
Wannan shine abin da ya kamata a ce ya faru. Hukuncin ya yi daidai. Allah mai girma, an yi mana adalci.
Amma lauyoyin da ke kare waɗanda ake ƙara sun ce za su ɗaukaka ƙara.
Ba mu gamsu da hukuncin ba, kuma za mu ƙalubalance shi a kotun ɗaukaka ƙara.
An tsare Mr. Alkhair ne a gidansa bayan ya shiga zanga-zangar ƙin jinin Umar al-Bashir a gabashin Sudan a watan Fabrairu, sannan aka kai shi wurin da ake tsare masu laifi, inda aka gana masa azaba har ya mutu. Jami'an tsaro dai sun faɗa wa iyalansa cewa guba ce ta kashe shi. Hukuncin na ranar Litinin shine na farko da ke da alaƙa da kashe-kashen masu zanga-zanga a tarzomar da aka yi da ta kawo ƙarshen mulkin Umar al-Bashir. Shi kansa al-Bashir ɗin an same shi da laifin halasta kuɗaɗen haram da rashawa, kuma an yanke masa hukuncin shekaru 2 a wata cibiyar gyaran hali.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An soma tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka gudanar a Gini Bissau, wanda ake sa ran fitowar sakamakon wucin gadi zuwa ranar Laraba. Masu kaɗa ƙuri'a sun yi zaɓen ne tsakanin tsaffin firaministoci biyu, Domingos Simões Pereira na jam'iyya mai mulki da kuma Brigadier Janar Umaro Sissoco Embalo. Wani abu da ya janyo gwamnatin baya na kaso shine korar manyan jami'anta da kuma kasancewa wata majalisa mara kataɓus. Gwamnatin Turkiyya ta aike wa majalisa wani ƙudirin doka da zai bata damar tura dakarunta Libya a daidai lokacin da rikicin ƙasar ke sake muni. A ranar Asabar za a tafka muhawara kan ƙudirin. Akwai ƙawance tsakanin Turkiyya da gwamnatin Libya ta Tripoli da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda kuma ke fuskantar tsananin matsi daga dakarun madugun 'yan tawaye Janar Khalifa Haftar. Iran ta yi Allah wadai da hare-haren sama Amurka da ya sanadin rayukan akalla dakarun Iraki da ke samun goyon bayan Iran ɗin 25. Gwamnatin Tehran ta bayyana harin da tsagwaron ta'addanci. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce wannan martani ne kan hare-haren da aka kaiwa a sansanin sojojinta a Iraki. To yanzu bari mu ga wani gidan gashin burodi a cikin asibitin masu taɓin hankali a China. A wannan wuri marasa lafiya ke aikin sa kan gashin burodi sannan su siyar a matsayin wata hanyar kusantar al'umma. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Gidan biredin yana cikin wani asibitin kula da masu taɓin hankali a wajen Beijing. Ma'aikatan gidan biredin su takwas a nan na fama da lalurar taɓin hankali daban-daban, amma sau uku suke haɗuwa a mako domin su gasa kek.
Shekaruna a nan 10, kafin na zo asibitin bani da lafiya sosai, amma ina jin daɗi a nan sosai kuma na sami sauƙi.
Wasu Turawa masu aikin sa kai ne suka ƙirƙiro da gidan biredin shekaru 15 da suka gabata. Ana sayarwa da makarantu biredin da ma'aikatan ƙasashen waje, abin da ke baiwa marasa lafiyar damar cakuduwa da mutane a wajen asibitin.
在这里最开心、最感动的。
Sayar da biredin na samun farin ciki, musamman idan kwastomomi suka saya suna murna. Ina jin cewar sun yaba da ƙoƙarinmu.
Amma har yanzu wasu mutane na ɗare-ɗare da ma'aikatan gidan biredin, sannan suna ƙin saye ko kuma cin abin da aka samar a nan. Shuwa ta ce tana jin takaici idan mutane a wajen asibitin suka kasa fahimtar marasa lafiyar, sannan suka ƙi musu magana. Irin waɗannan ɗabi'u ka iya kasancewa na nuna wariya, amma marasa lafiyar na samun kansu cikin yanayi na farin ciki ta hanyar yin aikace-aikace kamar yin biredi.
To idan muka leka wato leƙa fannin wasanni, David Moyes ya ce komawa gida abin farin ciki ne a gare shi. Kalaman da ke zuwa bayan sake naɗa shi kocin West Ham United. Karo na biyu kenan da Moyes zai riƙe club ɗin, ya taimakawa West Ham ci gaba da kasancewa a gasar Premier a kakar shekara ta 2017 zuwa 2018. Tsohon kwancin Manchester United din zai bai gurbin Manuel Pellegrini da aka kora bayan Leicester ta doke su da ci 2-1 a ranar Asabar. Mikel Arteta ya ce yana fatan Granit Xhaka ba zai bar Arsenal ba a Janairu bayan kin sa shi a wasansu na jiya Lahadi. Dan wasan da ke buga a tsakiya ya rasa matsayinsa na kaftin sakamakon tsiwon da yawa magoya bayan club din a watan Oktoba. Yanzu dai ana jita-jitan zai koma Hertha Berlin, sai dai Arteta ya ce Xhaka bai buga wasan ba ne saboda rashin lafiya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To da haka ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan London nake cewa sai an ku, ku huta lafiya.